Allah da gobe za a yi ƙoƙari ya zama ta fito. Shi dai sunan littafin ma Nazmu Mudahhiril Qulubi, waƙe na abin da ke tsarkake zukata. Qala Shehu Abdullahi ya ce la zala qawluhu mudahhiral qulubi, kada Allah ya sa maganganunsa su gushe suna tsarkake zukata. Sababa liman tabahu fil ittila'i ala al, ya zama kuma sababi ga duk wanda ya bi shi Shehu Abdullahi wajen Allah ya tsinkayar da shi bisa gaibi. Abin da yake sa zuciyar ɗan adam ba ta iya ganin abin da yake a ɓoye, dauɗa. Dauɗa, idan ba dan dauɗan ba za ta iya gani, saboda asalin ruhi na ɗan adam da mala'iku tafiyarsu ɗaya. An yi su ne, to amma da aka kawo ruhin aka sa a jikin nan sai ya gamu kuma da dauɗa, shi kenan sai ya disa shi, ya zamo yanda mala'ikun suke gani shi baya iya gani haka. Yanda can arari yake faɗa, li'annahu fil asli min jinsil malak fasara markuzan bi alamil hulak. To bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallama taslima. Allah ya daɗin tsira ga shugaban ma'anar Muhammad ya aminci aminci. Duka ya bata mata ga Allah wannan da yake tsarkake zukata, kamar yadda yake kamar yadda yake tsinkayarwa bisa gaibi da baiwarsa, sai ya tsinkayar da wanda ya so bisa gaibi. Daɗin tsira da aminci tabbata bisa ma'abucin ɗabi'a mai girma, shine uban rawuka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗin tsira gare shi ya aminci. Almunazzali alaihi kitabun karim, wanda aka sauka masa da littafi mai girma, da bisa alayensa da sahabbansa alkilabi masu girma, masu girma, wanda yana daga nuna yadda shi Shu'ab yake gwani a lugar larabci. Shi yasa dan ɗansa ya zamo fitaccen gwani a lugar larabci, dama ai ba mamaki. Ma dama yashfillahu almarrabil ila, matuƙar Allah ya zamo yana warkar da marasa lafiya da magani. Bayan wannan gabatarwar, mabukaci zuwa ga Allah tabaraka ta'ala ya ce kammalahul qadir, ina fata ina roƙo Allah mai iko ya cika shi. Shine Alhaji Abdullahi dan Sayyid Muhammad. Kada ubangijinsa mai karamci ya gushe yana ɗaukaka shi zuwa matsayi abin yabo. Wannan littafi ne mai suna mai tsarkake zukata da baiwar Allah tabaraka wa ta'ala, wa mutli'ul ghaib, mai tsinkayar da bawa mai karanta shi akan gaibi, wato wanda ya karanta ya aiki da abin da yake ciki zuciyarsa za ta tsarkaka, wanda wannan zai sa abin da yake gaibi ba ya bayyana gare shi. Shehu Abdullahi ya ce na ajiye wannan littafin dan ni kaina da kuma duk wanda Allah ya nufa ya amfane shi da baiwarsa da karamcinsa. Ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala da baiwarsa mai girma dan alfarma annabinsa mai girma, Allah ya salati gare shi ya amince, ya tsarkake zuciyata wa kalba kulli musulmi, da zuciyar duk wani musulmi awwala alai da ya tsaya ya kula da wannan littafin. Wai ani ya tsinka da ni da duk wanda ya tsaya ya kula da wannan littafin bisa asirransa tsarkaka alfariya na baiwarsa na kyautarsa wa anwarihi da haskake haskensa. Allah nake ƙauna yake roƙo ya karɓi wannan littafin daga gare ni karɓa cikakkiya, ya sanya shi naf'an amma amfani gaba ɗaya ga mummunai maza da mata, ya zama tsarkakakke ga wacce ga zatinsa mai girma, bida kitabil albarkacin alfarmar littafin sagwani. Ubangiji mai iko ne bisa haka, mai ya cancanta a ce ya amsa. Ya ƙulu afqarul anami rura li abu man yarfa'u anhu rura ibnu Muhammadin kasiru zanbi basal nazirul ilmi summa al-kasmi hamda liman wa'ada kulla mumini a arara Allah goyin falahan layani. ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي المصطفى محمد من زم حقا كثرة الكلام مهجنا له مع الملام لا سيما اللغو ولا هم ولا إب فزهزهن قلبك أنهن تسب. من قال كل بائل قد زاء في الناس كلهم أجل ما مزاء وآله وصحبه الأفارل من تركوا ديارهم للفارل وتركوا الأرواح أزواج والأموال وتركوا الإيوان والأهوال لنصرة المحمود ذي الثناء نور الإله صاحب الرداء صلى عليه الله ما هذا التقى عبد سموت مورر مع النقى.
To, a ja ɗin. Ya ƙulu afkarul anami ɗora, mafi buƙata cikin halitta gaba ɗaya yana cewa, ya fi kowa buƙata li'afu man yarfa'u an horora ga yafewar wanda yake ije duk abu mai cutarwa daga gare shi.
Ibnu Muhammad.
Shine ɗan Muhammad mai yawan laifuffuka.
Kasiru Basal nazirul ilmi.
Haka ne, basal haka lamarin yake, nazirul ilmi gashi mai ƙanƙanin ilimi, ba ilimi ne da shi mai yawa ba, sannan ma aikin nasa ba yawa ne da shi ba, ba mai yawan aiki ba ne.
Summa Hamdan liman wa'ada kullu mu'min.
A yabo ya tabbata ga dukkan ga Ubangijin da ya alkawari ga duk wanda yake mummuni da ya kau da kai daga duk abin da yake yasashe, abin da bai shafe shi ba, ya yi masa alkawarin falahan babban rabauta layani da baya jinkiri, tun da gashi Allah ya faɗa ƙarfi muminun a ƙarshe ce wallazina hum anil lagawi mu'rirun.
Araba annabi
Kalmar lagau ta haɗa duk abin da ba zai more ka duniya da lahira ba, za ka more shi duniya da lahira ba. Sai an bar duk wani abu da ba morarsa za a yi duniya da lahira ba, sannan ne aka zamo an sufantu da haka anil lagawi muriruna.
Summa salatu
Sannan salati da aminci abadan har abada ga annabi abin zaɓi shine annabi Muhammad.
Man zamma haqqan
Wanda ya zargi yawan surutu da gaske, ya mazala ya tsananta a cikin yawaita magana. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hal yakubban nasa fi nari illa hasaidu alsinati muhajjira lau yana mai munanawa ga yawan surutu ma almalani tare da zargi gare shi.
La siyama lahu
Musamman maganar da take yasasshiya da wasanni da wargi.
Fazazi hankali
Albaka ɗan uwa, kai ƙoƙari ka nisanta zuciyarka daga gare su, ka dace ka samu abin da ake nema.
Man qala
Man gala kulla baɗilin, wanda ya tafi da ya halakar da duk wani ɓanna kada za a da hakika ya yaɗa a cikin mutane kullum dukkansu ajal a gaskiya ne maza a yaɗuwa kuwa.
Wa alihi.
Salati da salami ya tabbata ga alayansa da sabansa mafifita waɗanda sun bar gidajensu don abin da yake mafifici.
Man taraku diya
Wannan kamar yana nuna a shi Shehu Abdullahi ya yi koyi ne da sabon manzo Allah. Wajen sau uku yana hijira, dole Faransawa suka sa ya yi hijira, akwai sanda ya gudu ya koma Gambia da zama, saboda ita Gambia a mulkin Ingila take. Shi Shehu Abdullahi ya yaƙi Faransawa da makami, ya yaƙe su da ilimi. Sai da suka ga ba inda za su yi dai shi ne suka ce to ya dawo dai, sun yi haƙura ya dawo ya zauna. Wa alihi da alayen sabil afari da sabansa mafifita man tara kuɗi yaran lil fari wanda suka bar gidajen su dan abin da ya fiye tara kul azwaja, suka bar matayensu wal amwala da dukiyoyinsu, suka bar ƴan uwa ma wal ahwala da dangin uwa
Wa taraku bi nusrati
dan su taimaka wa abin yabo ma'abucin ɗaukaka, hasken Ubangiji ma'abucin mayafi.
nuril ilahi Salla alayhi Allah.
Ubangiji ya salati gare shi ma haza tuka abdun sabutu, matuƙar bawa mai kawaici ya tarar da tsoron Allah. In dai ana son asfantu da tsoron Allah to yana cikin sifofin da dole sai an riko da su kawaici. Mai yawan surutu ba zai taɓa zamawa mai tsoron Allah ba, saboda me? Saboda inda aka yi wata magana sai an faɗa abin da bai dace ba. Sai wani kuma in dai kai mai yawan magana ne sai wani ya kawo ma magana ta ƙarya ko ya kawo ma maganar yi da wani, amma ya zama gaba ɗaya ba a kai ba mai surutu ba ne, ba mai magana ba ne, sai a rasa taya da ma za a yi a samu a zauna ma har a faɗa ma. Mu'urirun mai kau da kai ma'annaka tare da tsafta.
Wa ba'adu.
Bayan wannan kawaici ajallu ma'atana bihi ibadullah shine mafi girman abin da bayan Allah za su kula da shi.
Fasamtu Ni'mal
Kai kawaici ibadullah abin da ake samu ake tsururinsa.
Lizaka kuntu
Wannan ne yasa ne nemi in waƙe wata ƙasida tuhuda da za a ba da kyautarta ga ma'abuta fahimta.
Sammaitu.
Na kira wannan ƙasida tawa muɗahirar ƙulubi, mai tsarkake zukata, muɗalli al'asra, mai tsinkayarwa bisa asirrai wal gobe da abin da yake ɓoyayye.
Ja'alahu Allahu bi jahil.
Allah ya sanya wannan waƙen nawa ka samihi kamar sunansa. Bizayil hadi alfarma manzo mai shiryarwa wa hawal mujibu, Allah shine mai amsawa alhadi mai shiryarwa.
ويستوي الصغار والكبار.
Wannan waƙe nawa da yara da manya duk sun daidaita a wajen kamata ko wajabcin a tsaya a kula da shi. Ba littafi ne na manya ba, ba littafi ne na yara ba, littafi ne na manyan da yara. Kazal abidu, haka da wanda suke bayi da wanda suke 'ya'ya.
لأنه يجلب كل
Domin wannan littafin yana jawo duk wani alheri, aiki da abin da yake cikinsa to ba alherin da zai rage baka jawo ba.
لآمل
Ga wanda ya aiki da abin da ya ƙunsa duna rai ba tare da cutuwa ba. Wannan fasali ne a zargin yasasshen aiki, yasasshen abu.
وبيان أن المعرض عنه
Da bayanin cewa duk wanda ya kawo da kai daga gare shi zai gaji maɗaukaki aljanna da farlar Ubangiji, baiwar Allah Maɗaukaki. Ya ra'iman wirasatal firdausi, ya kai mai neman gadon aljanna maɗaukakiya, daga kamar duk abin da yake yasashe, kana jin tsoron ƙasƙanci, ka ringa jin tsoron ƙasƙanci.
خائفا
Magana irin abin da take jawo mai faɗarta ba kaɗan ba, sai kai magana ta jawo ma azaba har abada, sai kai magana da za ta jawo ma zub da mutunci, sai kai magana da za ta jawo ma ƙasƙanci har wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a ringa ƙoƙari magana in ba ta kama ba ma a yi ƙoƙarin barinta.
كشتمك الإنسان
Kamar ka zagi mutum a cikin magana, a cikin alkawari,
مع ابن عمته
ko tare da ɗan amma, ba tare da jayayya ba,
بلا شقاق وشتمك الشريك
ko ka zagi abokin aiki a ofisoshi ko wajen aiki, da abin da ya kama da wannan.
وناوه يا رب
Ya mai gudu daga duk abin da yake aibi. So da yawa sai a mai da zage-zage ko maganganun banza su zama wai hanya ce ta magana, mutumin banzan ko ya bullo da sauran irin wannan. Subhanallah, ai ba daidai ba. Ya zaka ce mutumin ka ta yi ba sana kake faɗa fa yana sallah, da kai dan Allah wanda yake sallah zaka ce masa mutumin banza, ko yana karatun Qur'ani, ko yana salati ga Annabi, ko yana ambatan Allah? A'a.
وقال من أنشأ
Ubangiji da halice mu ya ce kad aflahal mu'minun.
فقرأ إلى
Ka karanta har zuwa ayoyi uku, waya ta uku, allazina hum anil lagawi mu'rirun.
وقال أيضا
Manzo Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya faɗa
إن من عبادي
wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza hadabahumul jahiluna qalu salama. Ha iza ƙarshe ya ce wa iza marru bil lagawi marru kirama.
قد فاز من أصغى.
Hakika wanda ya karkatar da kunnensa da zuciyarsa zuwa shiryarwar Allah ya rabauta babban rabauta.
من وعد المؤرد وعدا
Ubangiji shi ne wanda yawa duk wanda ya kau da kai daga yasasshen aiki ko yasasshen magana ya masa alkawari da alkawari ko tabbatacce a cikin suratul qasasi.
في سورة صدقا صدقا.
Gaskiya gaskiya, wa idza sami'u lagawa a'raru an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'la a'malukum salamun alaikum la nata jahilin. A ƙarshe aka ce mai ula'ika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Ajrai ne za a bashi lada biyu Wanda dole kazimin ba da ƙarya ba, ba kokonto a wannan.
دون كذب.
Falyaqra'il qasasa man kana qara, duk wanda ya iya karatu ya je ya karanta suratul Qasas man ya ga magana.
هل يشتري لهوا ولا
Yanzu mai hankali zai sai yasasshen abu da wasanni? Haba, da hankali a ringa siyan wasa
بهذه الأجور؟
Da a maimakon wannan ladan, ga ladan da Allah ya ce zai baka. Yanzu da Allah ka ƙyale wannan ladan ka zaɓi wasa da wargi?
يا ذا
Ya kai wannan mai aiki, ai ba daidai ba ne. Sai Allah da sai tashi nan, akalla gashi an kusan baiti 20, da ya haura ba 20 ko in Allah da gobe kaga za a iya karasawa, a karasa wannan littafin, a karasa wannan ɗin in Allah ya kai mu. Insha Allah za a yi ƙoƙarin ta fito. Daidai ina Malam Abdulrazzaq ko bai zo da makaranta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Ya kana.